Ka kuɓuta.
Na'am.
Ka ji gidan Nasiru Ali an sauke ka.
Na'am.
Ka abinci kuma na zama nan gidanku.
Na'am.
Daga nan ma kake zuwa yawo gidan Mai Tatsi ne. Wani labari ka samu halin 'yan Tatsi ne bayan ka fito da gidansu?
To, ba labari ba ne, shi ma wannan ganau ne, jiyau ne, tabbas ne. Bayan da aka gama rikicin Tatsi ne, duk wanda yake a filin Tatsi ne sai ya ga mota ta zo. In ya ga mota ta zo, sai ga mutum sun fito, sannan ku dai, yauwa, da Allah ina ne makaranta Malam Muhammadu Marwa? To kenan sai a ce da mobile, to ga wa'ansu. Shi kenan mobile sai su fito da su. Saboda ga mobile da yawa a lokacin an aje su, kuma ana muku-mukun sanyi, su ma mobile din sun hura wuta. Saboda haka sai a sako da wa'annan yan Tatsi ne. To daman kuma duk wanda zai zo yana da tabarma ta kaba, kuma a ciki suke nannaɗe ko kwari da baka ko adda ko menene, sai a sako su, sai a sa su a layi, sai a caje su, sai a buɗe wannan akwatunan, da an ga wannan makamai sai a tara su, sai a zo ga mota nan dama sai a zuba ciki, sai a tafi da su, ko famfai ake kai su ko barikin soja ne da a lokacin ban sani ba, amma dai haka a rinka yi muna ganin ana kawo 'yan Tatsi ne a wannan lokacin.
Wato masu kawo gudunmawa.
Yawa, masu kawo gudunmawa. Saboda duk wanda ya zo kuma sai a kama shi, saboda haka sai a tafi da su, ko wajen 'yan sanda ake kai su ko wajen sojoji, amma ba ban san dai inda ake kai su ba. To wannan kaga ya wuce labari, gani ne. Kuma shi kansa shugaban kasa bayan da aka gama rikicin da ya zo har filin Mai Tatsi ne, har gidan Mai Tatsi ne, sai da shugaban kasa ya shiga, Alhaji Shehu Ali Usman Shagari. Amma wani rahama ta Ubangiji, an so a ɗanyen aiki da zai shiga, sai wani soja ya zo gabansa, sai ya sara mas, sai ya dakatar da shi. Da ya dakatar da shi, saboda ga shi sojan sai ya shiga, yana shiga sai ga wani dan da wani ɗan Tatsinan a hannu ya kamo shi, kuma tare da wani zabgegen takobinsa. Kaga da shugaban kasa yana gaba ana bin san ba sa bai yi ɗanyen aiki. Allah ya kiyaye, wannan sojan yayi hikima, mai yiwa irin abin nan ne da ko bature yake ko intelligent, ya san irin wani abu, mai yiwa ya fara shiga ya je ya kamo shi. Kuma dama a unguwa, cikin unguwa akwai yan Tatsi ne aka ringa samu a cikin gidajen mutane ana kamo su. To amma wani ko tsaye da hikima ba zai iya tsaya ba saboda yunwa da wahala da menene ta ci karfinsa, aka dinga fito da ɗaiɗaiɗaiku haka. Kwarai ko, dan akwai wani kejin kaji ma a wannan lokacin, wani a ciki ya shiga, irin ɗan keji da ake na yara dai na katako da menene, wallahi wani a ciki ya shiga aka kamo shi, amma bai iya tsayuwa ba, da an sake ma sai ya faɗi saboda ga yunwa da sauransu, sun rame, ga datti da sauransu a wannan lokacin.
Ba ci ba sha.
Ba ci ba sha, ƙwarai kuwa. To wannan lallai kan bayan an gama wannan rikicin da duk an samu irin wannan a unguwanni da sauransu.
Malam Audu, kun sha kallo.
Mun sha wahala.
Kuma kun sha wahala.
Eh.
Kuma kun sha fargaba.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Gaskiya ne.
Za ka iya tuna mutanen da kuka haɗu da su a can, ko 'yan gobe ko abin nan wanda yake akwai masu rai?
Wato yallaɓai, kusan ni mutuwa kamar daman da aka, wato aka halicce ni, kamar sai aka ringa min rubutu da ita. Akwai wani ana ce masa Salisu Paris, daga ƙarshe ya zama abokina. Allah da iko yanzu ban sani ba ko yana da rai ko bai da rai, amma dai an gama a naira da kwabo a nan ya je suka koma da zama. Wata rana na zo ina kwance a ƙofar shagon alƙali, na lulluɓa.
Eh, alƙali wancan abokin Kal'ana.
Wancan Ba yawwa, amma ba abokin sa ne, ya girmi Kal'ana.
A ba daidai yake zama?
Yawwa, a nan abokai na zama.
An ce Mamman Marwa kullum sai ya zo ya tabbatar yana nan ko baya nan.
Saboda haka Ƙwarai aikowa yake.
Aikowa yake.
Aikowa yake, eh.
Kuma a nan ake kama abinci ci.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Saboda haka sai shi wancan Salisu sai ya zo da takobi a hannu, lokacin ana faɗa tsakanin Fage da Ƙofar Wambai.
Ciwa.
Shi wancan Salisu Paris ya zo da takobi.
Na'am.
Sai ya ce da ya samu alkali na zaune, sai ya ce alkali, amma ko da yake ba a hannunsa yake ba, ya irin dai abin nan da yan daba suke, ya saye shi. Saboda gaje da alkali, da Allah ina dan Fage? Sai ya ce gashi na a kwance. Sai ya zaro wannan takobi. Saboda Allah ya sa alkali na ji na wannan abun a gabansa aka da ya zaro takobi, sai ya sa wannan takobi, sai ya daga mayafi, sai ya ganni, sai ya zazzagi wani irin zagi na rashin mutunci, ya ce kai da wannan ne zaka ce mana ga wani dan Fage ya shigo unguwa? Saboda daga shi wannan da yake jin an ce dan Fage, sai je gaya su Salisu Paris, domin akwai wata daba a nan kusa da ƙofar tsohon gidan ta Ambo na yan awaki, kusa da gidan Alhaji Kabiru ta Ambo da Alhaji Alim Mado da menene, akwai wata daba a lokacin wadda inda an ce ga dan Fage ya zo, to sai dai Allah ya sa da sauran kwaninsa. To da ya zo
Wato rigima ce tsakanin yan Fagen da nan.
Fage da Ƙofar Wambai rigima ce ƙasaitacciya.
A wancan lokaci.
A wancan lokaci, lokacin mulkin Rimi, a wancan lokacin da Shehu Shagari a ƙasa gaba ki rigima ce.
Sai ya zama 'yan gari, hatta 'yan mata, in aka zo kasuwar Kurmi, akwai wani lokacin jahiliya, duk 'yan mata duk ranar, ina jin ko Alhamis ne ko ran Laraba.
Suna zuwa gudu.
Yawwa.
Laraba kana ko?
Yawwa, irin wannan kuɗin zance da ake samu, to shine budurwa an ta tara, ran Laraba zai ta zo kasuwar Kurmi ta dan sai kayan da za ta je ta na ɗaki. To irin wannan lokacin ma in an haɗu da 'yan matan Fage da 'yan matan birni, har rigima ake a wannan lokacin. Sai ya zama kuma 'yan daba na Fage da 'yan wannan rigima ake. Sannan mutanen gari su ma yara sai a zo kwangirin jirgi da igiya irin ta ɗaurin itacen nan ko anu, sai wani da ka tsallako wannan kwangiri ɗaya ka bar wancan, sai Fage ko birni. In birnin ne ka zo ka je Fage, za a rinka sabga maka wannan igiya, saboda ka sai ka koma can a guje, ko an sun zo sun ji a ƙyale ka. In ka tsallaka can aka je Fage ko birni, ka ce birni, to yan Fage su ma za su dinga zana ka da wannan igiya har sai an cece ka, sannan ka tsallako ka rugo da gudu.
To shi ne aka ce ga wani dan Fage.
Eh, shi ne aka ce ga dan Fage.
Ba dan Fage mai suna.
Yawwa, ya zata wani mutumin Fage ne ko kuma wani dan daba ne ma ya zo nan yayi dan ba saje yake zo dare ya je ya musu aika aika. Shi ne sai ya zazzagi wannan din, ya ce yanzu kai da wannan ne ma ka zo ka ce ga wani dan Fage ya zo. Saboda haka Allah ya kiyaye. Sannan wancan gida na Nasiru Ahali, an taɓa bani wata yarinya in kai ta gidan hoto Ƙofar Wambai, gidan su ko Sani Bala ake kiransa ko wani na Ƙofar Mai da ka shiga ko wani gidan hoto daga ɓangaren kudu.
In ka fita wajen gari.
In a Ƙofar Wambai ba.
Eh, an fita ƙofar ba akwai cikin gari akwai.
Yau wato in ka fita waje inda yan dabina nan suke. To amma akwai wani store store yanzu haka yana nan, to amma daga can tsallaken na ga yanzu wajen wani mai sai da maganin ko ba su ne, na ga Allah ya ɗaukaka shi, ana samun ciniki a wajen. To nan na kai yarinyar.
Gidan Alhaji Bala Salisu kake zaka ce.
Gidan Alhaji Bala Salisu, don akwai 'ya'yansa suna zuwa gidan Nasiru Ahalin, abokan 'ya'yansa ne. Saboda da na je na kai wannan yarinya hoto, duk da yanzu ba za ta ji daɗi ba, ina ce yarinya, ana ce mata Binta, da na ɗauko ta
Malam, shekara fa 38
shine sai muka taho, sai take ta kuka, take ta kuka, sai wa mutane suka ce na sato yarinya.
A'a.
An fara ba duka na, ana ga barayan yara, ga barayan yara. Wani ya zo sai ya kakkare, sai ya ce me ya faru? Sai na ce hoto aka bani in kawo ta, take kuka, kuma saboda haka suke duka na. Daga ina ka taho hoto? Sai na ce daga gidan Nasir Ali. Sai aka taho da mutane ru aka shigo cikin gida.
Ba a yi hoton ba kenan.
An yi hoton a dawowa ne.
To.
An yi hoton a dawowa ne. Saboda haka bayan mun taho cikin mutane aka biyo mu, aka zo ai ana barayin yara ne, barayin yara ne a gidan Nasir Ali. Shikenan ni ko ina kuka, yarinya tana kuka ne, ni ma ina kuka. Muka shiga cikin gida, akwai ita ma amaryar Nasir Ahalin. Saboda haka sai ajiya Aisha, saboda haka sai take ta me ba da aka je aikace, ta ce ai aikensa aka yi kai ta hoto. Sai kuma mutane aka yi tiris, sai dariya da sauran aka tafi. Aka zo Allah da kudayen ana zuwa tsokane ya ce in kai wancan hoto. Dana nan da direban Nasir Ahalin ne ma, Nasir Ahalin a matsayinsa na dattijo ya ba direbansa Alhaji Sadi wannan auren wannan yarinya Binta.
Allah sarki.
Wallahi.
Tana jin kanzu ko tana ganin ka?
A tana dai da rai ma yanzu aka tabbata tana da ranta ƙwarai kwa. Domin ita wancan matar Nasir Ali uwar ɗaki na ce, duk gidan ita ce uwar ɗaki na wadda dai ta yadda ce. ‘'Ya'yanta uku ina jin a gidan, akwai Ahmadu, akwai Binta, akwai Hamisu. Ƙwarai kuwa, lalle ‘'ya'yanta uku a gidan.
Nasir Ali ai mutumin kirki.
Daga ƙarshe kuma bayan ta bar gidan Nasir Ali, ta auri wani ɗan jarida mai gabatar da Zakaran da Allah ya nufa da cara lokacin Rimi. To ta haifi ƴaƴaye dai a gidan, ban san adadin yaran ba, amma dai gaskiya ina jin akalla ta haifi kamar biyar a can gidan. Ƙwarai kuwa, lalle kam Allah ya ƙara musu lafiya. Dan waccan mace ta taimake ni a rayuwa, ita Hajiya Ayin Kongo. Ta taimake ni a rayuwa.
Ayin Kongo suna?
Ayin Kongo sunanta, saboda shi mahaifin da ana cewa Alhaji Kongo, irin ku mutanen da kuke tafiya irin ƙasa ƙasa, kamar irin sun limai ɗinnan su kwata na suwa ne, an su je su zauna can har su aure su hayayyafa.
Ma an na kai a ce mutumin da.
Wato Allah na tuba, ai kaɗan ta rage maka yanzu.
Da me na girme ka?
Da shekara kamar 50.
Kamar ya fi nawa.
Kamar da shekara 50 ne ina jin ka girme ni.
To ai shikenan.
Ka gani, ka ga mutumin da ne kai.
To masu kallon mu, kuna jin mu da shi Alhaji Abu Dan Fage, wanda muka samu sunan Fursuna Mai Tatsi ne. Kun ji gwagwarmayar da ya yi da haɗarurruka da ya shiga tun daga yadda ya samu kansa a gidan Mai Tatsi ne, da suna hannun malaminsu wani Malam Sale wanda Mai Tatsi ne ya kashe, kuma suna makotaka da Alhaji Yawale. Suka nemi do Allah do Annabi guda su tsallako gidansa, suka hauro ta kan wani zogale suka zauna Har kuma.